Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da yau. Ci gaba da bidiyon mu yanda ake buɗe VT website. Yau da mu yi editing ne na home page ɗinmu na VT website kenan. Kamar yadda na yi magana a bidiyon ƙarshen bidiyon mu na baya, bari dai in ƙara gwada mana mu. Bari in searching na data. Yawwa, to kamar yadda kuke za ku wannan class hub ɗin nan, za ku ga ai ba sunan mu bane, ni sunan domain ɗin Sadi Data ne. To duk da mu zo mu caccanza wa'innan abubuwa. Da can ƙasa akwai address, akwai number waya da email da komai da komai. Insha Allahu da mu zo mu canja su a cikin wannan bidiyon. To yanzu za mu koma wato admin panel ɗinmu. Admin panel ɗinmu za mu koma saboda mu caccanza wa'innan abubuwa. Bari mu yi login cikin admin dashboard ɗin na cPanel. Yawwa, to bari mu yi login, ina tunanin ko yawwa. To yau a yanda za mu yi aikinmu na yau, za mu yi aiki a file manager kamar yadda muka je muka yi adding in script. To za mu Yawwa, to idan muka shigo file manager mu, za mu yi locating phpMyAdmin. Idan muka yi locating phpMyAdmin, ga yanda aka ce index.html shine a na biyun ƙarshe, gashi nan index.html. To sai mu danna edit a kan shi. Shit, na danna wani abu a kan shi, bari in yi cancel. Sai mutum ya ɗan yi zooming saboda kar mutum ya je ya kwaɓa. Kun gani ma na so da yanzu na goge index ɗin nan. To ga wajen da aka ce edit. Yawwa, sai mu danna edit. To dan dai saboda gaskiya sunayen na da yawa, idan mutum ya zo rubutawa gaskiya sai ya nutsu. Dan dai nuna muku yanda yake da lungu da saƙo wanda ba a ganin su da wuri hakan nan, dan nuna muku su. Sai mutum ya nutsu ya duba da kyau. To sai ka ɗan yi zooming kaɗan a nan farko a saman nan. Idan ka zo layi na 13, ga nan wasu guda biyu. Yawwa, ga su nan za ku gan su. Wannan abubuwan shi mutum zai caccanza. Za ku ga naku idan kun saya za ku na ganin su. To duk yanda ka gan shi a cikin nan, in dai a cikin nan index.html ne, to ka tabbata ka canza. Idan za ka canza, so samu ka rubuta da babban baƙi saboda kar ka je ka goge wani abu. Kuma bayan haka a nan ƙasa ma ga nan wani nan wannan wajen www ɗin nan, sai ka canza iya nan round ɗin, sai ka saka sunan site ɗinka. Sai tashi .com.ng, in naka .com ne ka goge ng nan. To haka abun yake. Kuma again a nan ta farko farkon wajen shi ma akwai. Allah sai kun ɗan yi haƙuri, ina shago ne wallahi. Sai ina ne ya rage ban gwada muku ba? Nan ma ga nan wani, shi ma mutum zai zo ya canja shi. Sai kuma ina tunanin again nan ma ga wani. Sannan kuma akwai wani ma mai ɗan wahala, ina tunanin a layi na 120 da wani abu. Bari dai muyi can ƙasa. Layi na 100 da wani abu, ina tunanin shi ma akwai wani. Shi ne na wajen welcome to nan wanda zai gwada wa mutum, gashi nan. Da kan layi na 100 da. To idan kuka lura da wajen sosai, shi ne wanda yake mazaunin welcome to kaza ka zo, to shi ne mutum zai canja. Sai ka ɗan duba shi a hankali yana wajen, sai mutum ya canja shi. Yana dai layin wajen. Bayan ka canja shi a ɗan ƙasan shi kaɗan, shi ma akwai wani gashi nan. Shi ma mutum sai ya canja. Yanzu abin da ya sa ba zan caccanja yanzu ba saboda abun yana ɗan buƙatar nutsuwa ne, amma dan ɗan caccanja wasu a ciki.
Saboda mutum ya ga yadda aka caccanja. Bari mu je can ƙasa mu sa number waya da kuma address ɗin. Shi address da number waya na can ƙasa ne, sai mutum ya ɗan yi scrolling can ƙarshe. Yawwa, to gashi nan. Idan mutum ya je can ƙarshe, nan shine ƙarshe. A nan wajen za ku ga number wayan da ba naku ba, sai ku canja ku sa naku. Shine na contacting kenan ta WhatsApp. Sai mutum ya canja ya sa nashi, sai mutum ya bi a hankali. Bayan ka canza number waya, sai ka ɗan dawo sama kaɗan ko wajen da aka sa copyright ɗin nan. Gashi nan, shi ma copyright, shi ma sai ka sa naka. Sai ka cire wannan, sai ka saka naka. Zallan wannan close up ɗin nan da kuka gani, shi za ku cire ku sa naku. Ni ma yanzu bari in cire in sa nawa. To, ya mutum ya maida keyboard ɗin shi babban baƙi. Yawwa. Sadi Data. Wannan wajen copyright ɗin za ka iya sa 2023 ko 20 dai, duk abin da ka yi niyya. Yawwa, bayan ka gama canjawa, to mun kun ga mun cire, mun bar copyright ɗin mu a haka, sai ka zo can sama kaɗan ga yanda aka sa email. Da ba na muku bidiyo yanda ake buɗe email. Ga email, ga number waya nan, yanda aka sa home ɗin nan shine da aka sa address ɗinka. To ni gashi nan na sa nawa, na sa email ɗin da na buɗe haka. To amma tunda wannan email ɗin contacting ne, ba na database ɗinka za ka sa ba, ba wanda ka yi creating a cikin cPanel za ka sa ba. Sai ka yi creating normal email mai wannan sunan da za ka buɗe na data, sai ka saka shi. Yanzu bari in goge wannan .com ɗin nan, tunda shi ainihin normal email babu .com a jikin shi, babu .com.ng. Na tunanin email ɗin da zan buɗe sai dai a ce Sadi Data haka. Sadi Data at, sai ka je email Gmail, ka buɗe sabon Gmail mai sunan website ɗinka, sai ka zo ka saka gmail.com kenan. sadidata@gmail.com. Shi kenan ka gama, sai ka zo sama ka sa number waya saman shi, shi ma sai ka saka garin da kake da address ɗinka dai yanda mutum zai fahimta. Idan ka saka wayannan abubuwa, ka gama da mai ɗan wahala. Sai ka ci gaba da dubawa a hankali hankali duk yanda aka ga an sa wannan close up ɗin nan, sai ka cire shi. To bari in ɗan yi skipping bidiyon, in je in ɗan gyaggyara wannan mai close up ɗin nan insha Allah, saboda ku ga yanda abubuwan yake. Yawwa, to gashi nan na ɗan caccanja abubuwan da zan ɗan caccanja. Sauran idan na gama bidiyon zan zo in caccanja su a hankali idan na nutsu. Sai in danna save changes. Idan ka danna save changes, sai ka danna OK. Sai ka jira shi, za ka ga yana saving. Yawwa, to idan ya gama saving, ga can closing a gefe, ka danna close. Bayan ka danna close, sai ka je ka yi checking ɗin website ɗinka. Bari mu je muyi checking ɗin website ɗin. To kamar yadda kuke gani, ga nan website ɗinmu, sai muyi refresh. Idan muka yi refresh, sai mu ga abubuwan da muka canja ya canju ko bai canju ba. To kamar yadda kuke gani, alhamdulillah, gashi nan "Welcome to Sadi Data". To kun ga ya canju kenan. Shi wannan abun yana a wajen layi na 120 da a wajen mutum zai nutsu ya duba shi, zai gan shi. Idan mutum ya gama, to kun ga sai mu zo can ƙasa kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ga nan address, ga number waya, ga kuma email ɗin da na ce zan je. Ban dai creating email ɗin ba, amma zan je na yi creating. Gashi nan sadidata.gmail.com shine mutum zai iya contact ɗina ta wajen. Ga nan da aka saka wajen copyright nan ta ƙasa, idan kuka lura, gashi nan shi ma an ce Sadi Data. To haka abun yake idan mutum yana buƙatan ya gyaggyara nan wajen. To amma idan kuka lura, akwai yanda ban gama gyarawa ba. To shi ma duk zan zo in nutsu sai in gyaggyara shi. Kai ma idan ka zo sai ka nutsu, ka nutsu da kyau. In kana da wani uzuri, to ka bari sai ka nutsu, saboda wajen yana da ɗan mistake. Idan ka je ka yi mistake a wajen, dole sai ka ƙara yin installing wani sabon script a database saboda wannan mistake ɗin da ka yi. In kana so ka gyara ke.
To, ina tunanin bidiyon nan a nan da mu tsaya, sai kuma bidiyo na gaba kenan insha Allah.